Alkhairi. Sama dai. Kin san ko da gobe za a ɗaura mani aure? Koma a ina take idan har.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke gabatar da shi muka kuma sanya masa suna mu koyi sarrafa hotuna da kuma muryoyi baki ɗaya. Har yanzu dai muna nan akan wato shirinmu na FL Studio. A yau zan yi magana ne akan wani abu mafi sauƙi a cikin FL Studio da kuma dukkanin sauran software da muke amfani da su. Zan yi magana kan kusan alal aƙalla software uku domin mutane su fahimta, amma ba a lokaci ɗaya ba. Da farko zan yi magana yanzu akan FL Studio. Ina amfani da FL Studio 20. Abin da zan yi magana a kansa wato shine aikin traditional akan FL Studio. Wani yana tambaya ta game da maganar traditional sound akan FL Studio. Traditional sound akan FL Studio ana bugawa ba ba a bugawa ba. Amma idan kana so ka ɗauki traditional sound sosai a cikin FL Studio ko ma wace irin software dai ta yin kiɗa, normally dai abin da na san muna yi shine kaɗa asalin ainihin sautin akan ita wannan software. Yau zan yi magana ne akan yadda farko za ka kaɗa kiɗan, duk da babu mai kalangu a kusa da ni, zan yi magana ne akan kalangu.
Albishirinki uwar gida, ga labari, labari wanda zai zamo maki alkhairi. Kin san ko da gobe za a ɗaura mani aure? Koma a ina take idan har.
Amma ina da kiɗa guda biyu ko uku da za mu iya yin misali da su. Da farko idan za ka kaɗa kalangu, bayan ka buɗe FL Studio ɗinka kamar haka, za ka iya danna Control ko Alt, ka danna Alt sai ka highlighting ɗin waɗannan duka gaba ɗaya. In ka ga dama ka goge su one by one, amma in ka dai ga dama za ka iya danna Alt sai ka danna delete, za ka goge su ga baki ɗayansu. Ya rage saura wannan sample ɗin da kuke gani a kai. To, a nan abin da za ka yi shine farko shine shigo da dukkanin gangunan da kake son yin amfani da su wajen yin kiɗanka asali na kwamfuta. Bari mu ɗauka a gurguje. Yanzu misali na ɗauki wannan. Kaga ganga ne misali, yana kama da traditional kiɗa. To, amma dai ba wai da shi za mu yi amfani ba misali. Idan na maka misali da kiɗan wato sangaya. Kiɗa ne da aka kaɗa shi da kwamfuta, amma idan har ka bibiyi kiɗan ka haɗa shi da asalin kiɗan ƙoroso, za ga akwai bambanci sosai. To misali, bari mu fara da wannan lotom. Lotu. Ya ma sunan shi? Kai ni na manta. Mu ci gaba da aiki kawai. Aha. To abin da yasa yake dawowa baya a nan shine wannan abin da ku gani mai kama da kibiya tana zagayawa, kana nufin ya dawo baya kenan a iya inda kake. Ok? To, idan ka taɓa shi haka, ka kashe shi gaba ɗaya, kaga gurin bai ja ba, sai ka danna recording ɗinka misali.
To yanzu kun ga mun kaɗa misali kwatankwacin misali gangan Hausa, sai mu ce Control Q shine quantizing misali kenan. Sai mu cire wannan mu mai da shi nan. Wannan sai mu matso da shi adjust kenan. Shi ma wannan ya dawo baya. Wannan ya yi delay, sai ka ƙara matsar da shi. To, kaga iya wannan kawai mun sami iya abin da muke so. Idan mun so za mu iya goge shi haka, amma fa ku sani ba shi ne asalin aikin ba, kwatankwaci zan baku. To misali. To, abin da yasa yake tsayawa a nan shine saboda mun kashe wannan rotating ɗin, sai mu kunna shi. To kun ga yanzu yana juyawa. Idan ka buga dukkanin abin da bai maka ba, za ka danna Control Z ko ka danna Control Alt Z, shine zai da kai farkon program ɗinka. To mu ɗauka ma dai kawai mun yi amfani da iya wannan drums ɗin, shi ma sai mu danna masa Control Q. Haka dai misali. To, duka dai wannan ba shi kenan abin da za mu ba, ka ƙaddara shi ne abin da kake son yi. To da farko ka buga wannan gangan, sai ka zo kan wannan gangunan da ka jejjera a wurin, sai ka sanya su a dukkanin channel ɗin da kake son sanyawa. Idan ka ga dama za ka iya exporting ɗin kiɗanka kai tsaye. Idan baka ga dama ba, bayan ka sa misali channel 1, channel 2, channel 3 duka ka jejjera gangunanka, sai ka buɗe sabon channel akan FL Studio ɗin, wanda shi kuma za ka sa shi kamar za a yi recording, sai ka shigo da, sai ka kashe wannan misali. So sai ka shigo da shi kuma wannan gangan kamar yadda nake magana ɗin nan akan mic, haka za ka sanya mai kalangon ya zo tsaya a gaban mic ya ji kiɗan da kai ya buga maka ganganka. Na san na ɗauki lokaci ban yi bidiyo irin wannan ba. Hakan ya biyo bayan comment da na ga kuna yi. Idan kuna buƙatar ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, to ina roƙon a ci gaba da yi mana comment da kuma liking da sharing. Na gode. Aha, za mu ci gaba da aikin da muke yi. Daga nan idan kai haka, kawai aka buga maka kalangunka akan tempo ɗinka, kaga misali kiɗanka 130 ne tempo ɗinsa, lokacin da mai kiɗan yake kaɗa kalangun shi ma zai kasance 130. To wannan kenan wajen kiɗawa.
Sai mu dawo wajen yin mix down ɗin shi da kalangon idan misali daban-daban ne kiɗanka. Za mu rufe wannan timeline ɗin, za mu buɗe sabon timeline. Yawwa, yanzu mun buɗe sabon timeline. Ina da kiɗa a cikin kwamfuta na mai tempo 120 da kalangu mai tempo 120. Abin da zan fara yi shine sai in nemi ina wannan kiɗa yake mai tempo 120. Yana cikin folder da na sanya mata suna My Music. Na so fito da dukkanin kaɗe-kaɗen a fili. Wannan shine asalin kiɗa na 130 MP3 ne na tunanin. Yawwa. To sai kuma kalangu wanda shi ma 130 ne. I mean 120. Kiɗa 120, kalangu 120 misali. Yawwa, akwai gasunan guda biyu misali. Yawwa. Sai ga na gaba, shi ma an ka kula 120 ne. Ta gani? To abin da za mu yi kawai shine zan ɗauki wannan kiɗan mai 120 in sanya shi a kan FL Studio na. Gashi. Dan sai in ɗauki wannan tempo ɗin nawa sai in mayar da shi 120. Ka gani? Ka ji ya hau noma? To abu na gaba da za ka yi sai ka sake misali. Yanzu idan kaɗa maka za a yi, an riga an kiɗan nan an yi exporting ɗin shi, sai ka mai da shi channel 2 misali. Ka gani? To abin nan gaba da za ka yi sai ka zo channel 3 sai ka shigo da mic ɗinka kamar yadda na yi a baya. Gashi. To kawai sai ka sanya mai kalangun ya tsaya a gaban mic ɗinka ya bi kan wannan kiɗan. Sai ya buga maka kalangunka a ƙasa kai recording. Sai kai kuma kai quantizing ɗin recording ɗin da kai a kai. To idan ma ba za ka yi hakan ba sai ka canja, kamar misali in kana da shi ne sai ka ɗauko kalangu. Misali bari mu gwada da wannan na farko. Ka ga bai hau ba saboda ba tare aka kaɗa ba, za ka iya shifting ɗinsa misali. Ka gani? Da farko in ka kula bai hau ba, ina ɗan matsar da shi step by step har ya hau kan asalin timeline ɗin da wancan kiɗan yake kai. A hakan ma bai gama sai mu matsa da shi step na gaba. To, a nan idan ka kula gaba ɗaya kalangun ya yi matching ne daga nan gurin.
Ka gani? To idan ma shi ɗin bai maka ba, sai ka sake cire shi, sai ka koma ka sake ɗauko wani da kake da shi mai tempo 120 ɗin. Saboda kiɗan na iya caccanjawa. Bari mu ji wannan. Idan kun saurara za ku ga kamar wannan zai fi zama akan wannan kiɗa ɗin misali. Yawwa, to misali kun ga wannan ya hau, ba a nan gizo yake saƙar ba, akwai abin da ake kira misali yanka kiɗa. Za ka iya yanka idan ka ji bai maka daidai ba, ka daddatsi inda kake so ka tayar da shi. Amma misalin farko bari in fara gwada voice a kan shi.
Albishirinki uwar gida ga labari, labari wanda zai zamo miki alkhairi, kin san kwa da gobe za a ɗaura mani aure?
To misali kenan, ka gani?
Albishirinki uwar gida ga labari, labari wanda zai zamo miki alkhairi, kin san kwa da gobe za a ɗaura mani aure? Albishirinki uwar gida ga labari, labari wanda zai zamo maki alkhairi. Kin san kwa da gobe za a ɗaura mani aure?
To misali sai mu je voice na gaba.
Albishirinki uwar gida ga labari, labari wanda zai zamo miki alkhairi.
Hai algaita. Haka fa.
Kin san kwa da gobe za a ɗaura mani aure?
To misali, to kaga yanzu misali.
Albishirinki uwar gida ga labari, labari wanda zai zamo miki alkhairi.
Hai algaita. Haka fa.
Kin san kwa da gobe za a ɗaura mani aure?
To wannan bass na wannan abin na ƙasa misali backup ne, sai ka mai da shi channel 4 haka 5 ko 4, sai ka tsayar da shi, sai kawai ka rage masa volume ɗin shi misali yana, sai ka sauke shi ƙasa haka.
Albishirinki uwar gida ga labari, labari wanda zai zamo miki alkhairi.
Hai algaita. Haka fa.
Kin san kwa da gobe za a ɗaura mani aure?
To misali kun ga yanzu mun ɗauki kalangun mun ɗora shi a kai ba tare da mun shifting ɗinsa ba, saɓanin wancan na farko, saboda tempo ɗin ya bambanta a tsakani. Abin da za mu yi a nan shine idan muna so sai mu yanka kiɗanmu, idan kuma ba ma so mu bar shi haka saboda ya daidai. Shikenan fa. Idan kai haka ka gama yin dukkanin wani aikinka da za ka yi amfani da kalangu wato a cikin FL Studio. Idan har kana da wata tambaya ko kuma wani ƙorafi, wannan wani magana ne na daban da za ka iya tuntuɓa ta a abin da ba sai na yi bayani ba. Za ka iya bibiya ta a dukkanin kafofin sada zumunta, misali Facebook @SaminuAlgaita, Instagram haka, Twitter haka, dukkanin sauran gurare. To wannan shine abun da nake so in yi bayani a kansa, kuma da fatan kun fahimta. Amma dai muna da sauran ƙalubale a kan wannan aiki, za kuma mu sake dawowa a zango na gaba domin Ƙarasa saita dukkanin abin da za ka saita.
Albishirinki uwar gida, ga labari, labari wanda zai zamo maki alkhairi.